Kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da kawo muku wannan tattaunawa ta wannan gidan TV na yanar gizo na Yusan Television da ke Gusau, jihar Zamfara, inda muke zakulo matasa daban-daban a faɗin jihar Zamfara domin su baje koli akan irin al'amuran da suke yi na yau da kullum. Wannan shiri mun ƙirƙire shi ne na shirin Harshenka Alƙalinka ba don komai ba don zakulo matasa. Kuma a wannan ɗakin namu muna tare da matasa kamar yadda kuka sani a jihar Zamfara, wanda suna ɗaya daga cikin wayanda suke ba da gudunmuwarsu a wurare daban-daban, kama daga marasa lafiya, kama daga makaranta da dai sauransu. Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da Yahaya. Malam, na farko muna son mu san sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, wannan ba baƙuwar fuska ba ce wadda wasu za su ce ba su san ni ba. Sunana Kwamarat Kabir Barde, wanda wasu suke kira da Barde na Yazid. Ina zaune a jihar Zamfara, Gusau, babban birni, kuma mun zo wannan gidan TV mai albarka kamar yadda aka umartan in gabatar da sunana. Ina fatan Allah shi ba jihar Zamfara zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara kuma nisanta mu da miyagun ƙaddarori.
To, za mu so mu san wace ƙungiya kake jagoranci a jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, wannan ƙungiya wadda muka ƙirƙira ita ce wato Matasanmu a Yau, wadda ba don komi muka ƙirƙire ta ba domin ci gaba da kuma haɗin kan al'ummar jihar Zamfara, har ma na wajen jihar Zamfara, wanda yau idan al'umma ta ci gaba to alkhairi zai sauka daga gare su, idan sun lalace to sharri zai sauka daga gare su.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani a yanzu haka, wannan duk wanda ya kama mu a wannan tasha zai ga inda muka tattaunawa tare da matasanmu jajirtattu wayanda suka ba da gudunmuwarsu a wurare daban-daban a fanni daban-daban. Zamfara State Matasanmu a Yau, wanda ƙungiya ce wadda suka ƙirƙira ba don komai don ilmantar da mutane da faɗakar da su da kuma taimakon mutane. A haguna zan so in san sunanka.
Sunana Comrade Bashar Ahmad Ama, Speaker na ƙungiyar matasa, Matasanmu a Yau.
To, honorable, ita wannan ƙungiyar ne da dalilin ƙirƙirar ta?
Na. To, alhamdulillahi, mun ƙirƙiri wannan ƙungiya domin mu lurar da matasa, musamman mu 'yan uwanmu matasa na jihar Zamfara da na wajen jiha. Mu sani cewa yanzu lokaci ne wanda ba lokacin siyasa ba. Lokaci ne wanda matashi ya tashi ya waye, ya je ya nemi ilimi, ya kuma nemi sana'a. Domin sai da sana'a kake iya zama wani abu. Yau idan babu sana'a ba za ka iya zama komai ba. Idan ka bare kanka ka marantar da kanka ga siyasa, to ba za ka iya taimakon wani ba. Yanzu idan za mu lura, most especially wasu sun yi digiri, wasu sun yi NCE, wasu sun yi diploma, amma rashin aikin yi ya sa wasu sun koma harkar da bata dace ba. Shin yau idan matashi ya san yadda zai je ya nemo kifi, ta ba sai an koya mai yadda za a kamo shi ba. To, abin da nake kira ga matasa, mun ƙirƙiri wannan ƙungiya domin taimakon al'umma, musamman lungu da saƙo marasa lafiya. Yanzu za ka ga asibiti idan ka shiga sai ka ga marar lafiya abincin ma da zai ci babu, yana mai wahala. To idan kuwa haka ne, mu matasa 'yan jihar Zamfara ba kowa muke ba, amma a wurin Allah wani abu muke. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kan matasa, mu wayan musu da kai kan cewa kada su tsoma ƙasƙantar da kansu akan harkar da za su zo ba a san mutuncinsu ba. Most especially yanzu lokacin da ake siyasa ba shi ne lokacin da matashi ya kamata ya ce ya yi karatu ba. A saman ma dama tun lokacin da kana da ranka, kana da lafiya, ya fi sai lokacin da ka kasa komai a ci, sai ka ga ga gidansu ana tashi ba a ci ba, ana kuma yini ba a ci ba. Idan yau kana da inda kake nema har Allah ya baka wannan damar, to ya kamata ka san cewa Allah ya baka ita ba wani ba. To mun yi wannan ƙungiyar don shiga lungu da saƙo tun daga APC, PDP, ba don komi ba, mu ba mun yi ta ba ne don siyasa. Amma mun yi ta ne don duk wanda ya zo ƙofar mu buɗe take ya taimaka. Kamar yanzu irin lokacin da ake ciki na tsadar rayuwa, ga matsalar tsaro, kuma mun san tun daga federal har gwamnati kowa na iya ƙoƙari. Abin da nake so in yi kira ga matasa, cin mutunci ba shi ne siyasa ba.
Ba shine kuma zamantakewa ba. Ka zauna da kowa lafiya, ka yi ma kowa fatan alheri, baka san inda Allah zai kai ka ba. To mai girma Comrade, wannan abu shine a taƙaice, domin na san kana da tambayoyi a gare ni, shine wannan gaskiya.
To zan koma ga ɗan uwa kuma Comrade, kana ɗaya daga cikin speaker na wannan ƙungiya. Kuma muna ganin ayyukan da kuke yi. Ita wannan ƙungiya, menene ɗaya daga cikin manufofin nata?
Eh, ɗaya daga cikin manufofinta, muna ƙoƙarin wurin zaƙulo marasa lafiya domin taimaka musu da zuwa asibiti, zuwa gidan yari, duba waɗanda laihinsu bai taka kara ya karya ba aka rufe su, masu ƙaramin bashi an ɗauke su an rufe, sai mu ɗauka mu in muna iyawa za mu yi da kanmu, idan ba za mu iya ba kuma muna iya yin posting, waɗanda suke da ra'ayi da su biya sai su biya domin su samu kuɓuta. Sannan kuma muna zuwa mu duba almajirai, mu ɗan samu sabulu, omo da sauransu, muna yin abinci haka mu je mu rarraba musu cikin aljihunmu ba tare da mun je mun yi requesting ga wani ɗan siyasa ba, saboda duk da hulɗoɗinmu na yi gaskiya. Wannan shi ne
To, kasancewar shi speaker ya ba mu takaitaccen manufofi, kuma kai ne jigo, kai ne jagora na wannan ƙungiya.
ɗaya daga cikin manufofin.
A zuwa yanzu wani ci gaba kuka samu a kafuwar wannan ƙungiya zuwa yanzu, waɗanne nasarori kuka samu?
To, alhamdulillahi, duk abin da ka sa Allah ka kuma yi biyayya, ka tsarkake niyyarka, ka tsarkake zuciyarka tare da addu'ar magabata, to Allah zai sa ma. Wannan kafar ƙungiya mun yi nasarori da yawa waɗanda za mu shiga lungu da saƙo idan muka nemo wanda bai da ƙarfi mu tallata ma ɗan siyasa domin dan Allah ya taimaki wane yana cikin buƙata. Wanda wannan buƙatar ƙarshe ma har ta kai ina haɗa esco ɗina, ina zaunawa da su akan wane samu ₦2,000, samu ₦3,000, mu haɗa ya za a yi yau mu kai wannan asibiti. Kamar yanzu wani marigayi da Allah ya ma rasuwa, marigayi daga nan filin ɗan Daura, babban abin da ya ƙara bani tausayi, ya ƙara bani kunya, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, kar ka kalli abin da za ka samu nan duniya, sakamakon na wurin Ubangiji. Mun yi nasarar kai shi asibiti. Tun daga ranar da muka kai shi asibiti, ranar da ni yi alƙawari, ranar da marigayi Rufa'i ya rasu, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta, shi ya yi alƙawari zai kai shi asibiti. Ƙarshe sai ga mutuwa ta zo. Da mutuwar ta zo, ni yi alƙawari ranar Lahadi ƙungiya ta za ta kai shi asibiti ran Monday. Ran Monday sai da muka kai shi asibiti. Ya cika sati guda ranar Monday, Allah ya mai rasuwa ran Talata bayan an mai aiki. To wannan ko shi babban nasara ce. Ba mu san sakamakon mu ga Ubangiji ba. To bayan shi mun samu nasara irin zuwa gidan marayu, zuwa asibitota, akwai abun da idan za ka yi, ka yi don Allah. Bayan nasarorin da muka samu, yanzu magana da nake ma, mun samu yi ma ƙungiyar mu rijista. Bayan mun mata rijista, muna da constitution na ƙungiyar mu. To duk ba yin mu ba ne, yin Allah ne da kuma addu'an magabata da kuma addu'an mahaifa. Wannan nasarar wadda muka samu, ƙarshe dattijon da ya rasu yau ga kabari ne ga na marigayi Rufa'i Yobe, ba a zo tare ba amma an zo maƙwabtaka. To ina kira ga matasa, kada ku kuskura ku ɗauko tafiyar da za ku zo ku siyasantar da kanku, ku nuna ma kanku ba za ba ku da daraja. Duk wanda kaga yana siyasa sai da yayi karatu, duk wanda kuma kaga yana kasuwanci sai da ya wahala. Yau ɗan siyasa zai ɗauko 10,000 ya baka, wa'annan 10,000 ɗin shi ma wahala ya same su. Amma idan ka zo kana sana'a business, ɗan siyasa ya fi ganin darajar ka ya ɗauki kuɗi ya baka. Amma wasu 'yan siyasa sun fi son su salwantar da rayuwar matasa, lura da sun fi son yau su ba su, gobe su ba su. To wannan nasarar da muka samu, alhamdulillah, yanzu ina gaya ma muna nan muna yanzu haka insha Allahu za mu ƙaddamar da tallafi na mutum 50. Mu ba za mu yi ƙarya abun da ba mu da hali ba, kuma muna yawan requesting akan cewa a shiga cikin lamarinmu domin matasa muke. To mai girma Comrade, na san akwai tambayoyi again, duk tambayar da za ka iya tambaya ta a shirye nake domin harka ta matasa yanzu nake cikin ta.
To Comrade, kasancewar su yawa za a ƙirƙiri irin waɗannan ƙungiyoyi na matasa, Amma ƙarshe sai ka sun ciwo su koma da siyasa. Kana ganin wannan ƙungiyar ba shi cikin wanda za su nan gaba kila wani ɗan siyasa ya sponsor na ku da ɗauki nauyin sai mu ga ku kuma kun dawo a goyon bayan shi?
To mai girma MD CEO Yusan TV Television, na ji daɗin wannan tambayar da ka min. So da yawa idan aka ce inda kwaɗayi da walaƙanci, idan babu kwaɗayi babu walaƙanci. A shirye muke mu matasa mu ba da kariya kan duk wani matashi wanda ya san ciwon kai ne. Lura da wasu 'yan siyasa kuɗi suke ɗauka su bayar. An yi lokacin da wasu suna da damar da za su kira matasa su yi tafiya da su ta ci gaba. To yanzu mu kuma dan ba mu san ciwon kanmu muna 'yan Zamfara sai mu ƙara ba da dama. Idan za ka yi taimako, ƙofar mu buɗe take, ka zo ka taimaki al'umma mu gane ke ɗan siyasa ne, amma ba za mu barantar da kanmu ba kanka. Abin da ka sa matashi a yi saurin kashe mai rayuwa shine yawan bashi. Idan an kai saba baka to ba za ka iya nema ba, amma idan aka saba ka saba kawo ci gaba to ana iya yarda da kai a baka ka taimaki al'umma. To mai girma MD CEO, sai in ga cewa siyasa yanzu an maida ita wani abu. Menene wani abu? Mutum zai ɗauki ₦10,000 ya baka ko kuma ya ɗauki 50,000 ya baka, amma ga inda al'umma suke neman buƙata ya fi son inda za a tallata shi a nuna shi yayi. To da girma MD, wannan ƙungiya mun yi ta a shirye muke. Duk ɗan siyasar da zai iya zama da mu kan ci gaba mu shine namu, amma ba za mu barantar da kanmu kanka ba, domin manufa gare ka manufa gare mu. Idan kuma manufarka ta kasance irin tamu to za mu yi nesa da kai, amma za mu yi ma yaƙi fiye da yadda kaka tunani. Menene yaƙi? Al'ummar da ka taimaka su ne za su ɗaga ka, kuma su ne za mu nuna kana da amfani gare su, domin gaba in ka kai za ka taimake su. Mai girma MD, ina tunanin cewa sai ka walaƙanta kanka ake walaƙanta ka. Mun san tarihin jihar Zamfara duk da muna matasa, kowa taso ƙoƙarin yakan yau ɗan shi yayi karatu, ku kuma ku dawo kuna mai social media. Social media ba cin mutunci ba ce. Ko ku kan ku ba ku san za ku kawo nan ba. Yau gashi Allah ya ba ku dama kuna postponing kuna tallata abubuwa. To abin da na ɗauka a social media mai girma MD, ci gaba. Idan ka tsaya ka yi karatu to za ka zama mai ilimi cikin al'umma. Idan ka tsaya ka zama ɗan turoyin, za ka zama ɗan turoyin ga waɗannan mutanen da suke ganin ka ba kowa ba. To ƙungiyar mu a shirye take mu tsaya da kanmu mu kare ma kanmu mutunci ga duk wanda yake son mu da mutunci.
To a ina kuke samun kuɗaɗen shiga da kuke ɗaukar nauyi da responsibility wasu bayan Allah da muke gani kun ziyarci can, kun je can, kun je nan da sauransu?
To alhamdulillahi, duk cikinmu tun daga SO ɗina har matasanmu muna zuwa mu yi ƙwadago. Domin yau idan na kira wani ɗan siyasa na ce da Allah taimaka mana da ₦2,000, zai ga mun aza mai nauyi. Ina printing, speaker na aski, Imam na probation, wanga na ni sai in zauna sai in ce to ni ina printing yau zan je in yi job ɗin ₦10,000, amma idan ni job ɗin 10,000 ko nin ma flyer ko nin ma wani abu zan samu ribar 3,000. To na sadaukar ma ƙungiya da naira one five one five, ƙila ina da lalura zan je in yi saving ɗin 500 a asusun shago, zan je in yi saving ɗin 500 in taimaki mahaifana, 500 ita ce zan gurgura in samu abin da nake so. Domin na san yawan sa sutura ba shi ne ba. To sai mu yi ƙoƙari mu ta haka duk sati muna yawan tara ₦500 500, idan ta yi mai dubu dubu. To haka muke ta ƙoƙari sai mu haɗa kuɗi. Wani ma lokaci speaker zai iya cin min ko Imam yau yana da 3,000, ga 3,000 me za a je a yi da su? Ko kuma yau idan ƙila ni mai gidana ya taimaka ya ban ƙila wani abu sai in ce masu to yau na samu alheri ga mai gidana, mu je a yi program kaza a taimaki wasu. To ka ji yadda muke ɗan samun kuɗin, amma har ga Allah tun da muka kafa ƙungiyar nan ba mu taɓa samun wani taimako daga wani ba, face wasu sai dai su kira mu su ce suna jinjina mana mu riƙe mu yi haƙuri. Ka ji ta inda muke samun kuɗaɗe waɗanda har yanzu muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya kuma ya ƙara muku lafiya kuma masu wannan gidan TV, domin kuna biye da mu kuna aza mu ga hanya. To ka ji yadda muke samun kuɗi. Wani ma lokaci zan sai da wayata ko kuma in na ga cewa wani na buƙatar taimako in je in nemi mahaifiyata ta ranta min kuɗi ko kuma zan je in yi abu kaza. Kin ga ya dace? To a taƙaice shi ne wannan mai girma MD.
To za mu dawo ga Comrade. Kasancewar Comrade yana ɗaya daga cikin wanda Suka kafa wannan ƙungiya kamar yadda shi Barden Katsina ya faɗi.
Haka.
Ya kake ganin ayyukan wannan ƙungiya?
Eh to, ayyukanmu gaskiya suna tafiya daidai, kuma muna iya ƙoƙarinmu, saboda yanzu haka mun samu promotion ma na wani Comrade Ahmad Waya daga jihar Kano, shi ma ɗan social media ne babba, wanda shi ne shugaban tahiyar ƙungiyar matasan cigaban arewacin Najeriya. Ya shigo cikin wannan tahiya tamu, kuma muna wayoyi da shi, yana ba mu shawarwari kuma yana ba da gudunmuwa akan wannan tahiya. Kuma yanzu haka shirye yake da mu ba shi dama ya zo nan jihar Zamfara domin ya zo a ƙara yin ƙoƙarin wurin ƙaddamar da wasu abubuwa tare da shi. Wannan shi ne.
To, Comrade, kasancewar wannan lokaci shirin ba wani lokaci gare mu ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne karo na farko, za mu nake lokaci bayan lokaci. Ba don komai ba don ilmantar da mutane da faɗakar da su.
Masha Allah. Masha Allah.
Abu na ƙarshe, wannan ƙungiya kun kafa ta ne kamar yadda kai ma masu kallon mu da sauraron mu don ci gaba da kuma son taimakon al'umma, especially irin common man waɗanda ba su da ƙarfi.
Na'am.
Wani ƙalubale kuka fuskanta a halin yanzu?
To, shi ƙalubale mun fuskantai, kuma ba mu ma fuskantai ba, yanzu za mu fuskantai. Duk wanda ya ɗauko gwagwarmaya irin wannan zai fuskanci irin haka. Muna fuskanta yanzu ƙalubale mafi akasari za mu kira wasu daga cikin manyan mu na jihar Zamfara akan cewa wannan ƙungiya mun yi ta ne kuma ya kamata su shiga su ba mu gudunmuwa akan abin da muka ɗauko na alkhairi. Har ga Allah ba za ka wa mutum ƙarya ba face ka faɗi alkhairi. Domin mu mun tashi ba zai don faɗin sharrin mutum ba, sai dai faɗin alkhairin mutum. Wasu suna ce muna mahaukata, wasu suna ce muna 'yan wahala, wasu suna ce muna 'yan buge, wasu suna ce muna 'yan ci da ceto. To duk abin da ka ɗauko don Allah, kada ka kuskura ka kalli baki. Baki in dai ya wuce na mahaifa, Allah ka tsare, to babu bakin da zai taɓa tasiri kanka. To yanzu haka muna fuskantar ƙalubale, wasu ma za mu yi posting ɗin, akwai wanda ya taɓa min wata magana ya ce min ai ni ba ni ke kula da wasu fil na marasa lafiya ba. Ni ce to shi taimako na Allah ne, kowa lada yake nema daga wurin Ubangiji. Idan ka tsarkake zuciyarka za ka yi alkhairin da wanda ke kallon ka marasa imani, to sai ka fi shi wurin Ubangiji. To ƙalubale mu 'yan gwagwarmaya ne, amma muna da waɗanda manyan mu ne cikin gwagwarmaya. Ba mu ma fara shiga shi ba mai girma MD, yanzu za mu shiga shi. To muna cikin ƙalubalen waɗanda manyan wasu suna jinjina muna ko muna musu fata alkhairi. Wanda kai ma kana cikin wanda kana ba mu shawara. Idan duk abin da ya taso yau ga jihar Zamfara alkhairi ne mu matasa. To ya kamata mu gane cewa an yi gwamnatoci daban-daban kuma an yi tarihi daban-daban. Ko da ma shi tarihi zai wanzar da abin da ka yi lokacin da baka nan. Ina ga kana nan to. Kowa a bari ya yi lokaci ne, in dai alkhairi ne ka yi za ka ga alkhairi. Domin mafi alkhairi shine ka ilmantar da al'umma, ka taimaki al'umma. To mai girma MD, wannan shine ƙalubale wanda muka fuskanta, wanda yanzu haka muna shan ɓaci, ɓacin kuma ba shi zai sa mu yi tasiri ba. Duk na'am.
To kasancewar wannan ƙungiya ta kasance tana taimakon al'umma. Abin da na manta a can baya ban tambaye ka ba.
Na'am. Na'am.
Wannan ƙungiya ta shekara nawa? Sannan kuma aƙalla mutum nawa kuka tallafa ma, kuka taimaka? Ba don komai ba don masu kallon mu sauraron su kan iya koyi da ire-iren aikin alkhairi. Na san yana ɗaya daga cikin nasabar da dalilin ƙirƙirar wannan program da muka yi da kuma gayyatar ku da muka yi don ku ilmantar da mutane da faɗakar da su.
To wannan ƙungiya tun ban kai haka ba, kuma ko yanzu na san ba zan san inda zan kai ba, ban san rayuwa yadda za ta yi ba. Tana iya yiwuwa gobe Allah zai anshe ni ko anjima ko cikin dare. Wannan ƙungiya mun kafa ta sama da shekara 3, wanda dalilin da yasa har yanzu mun ka kasa jawo mutane, wasu muna da sama da mamba kusan mutum 800 da wani abu ga group na matasanmu a yau, wasu suna gani in ba su ciki, wasu suna ciki. Mun kafa ta ne sama da shekarun da na gaya ma. To abin da nake so in yi kira shine kamar yadda ka umurtan, muna so matasa su yi koyi da irin abubuwan da muke yi. Alkhairan yanzu haka da muka yi ba zan iya ƙirga su ba. Saboda akwai alkhairan da muna yi ne personal tsakaninmu da Allah.
Akwai alkhairan da muna jawo ra'ayin mutane ne don su shigo cikinmu, wanda kowa yake biye da shafinmu, kowa yake biye da mu, yana ganin irin wurin 'yan gudun hijira da kuma makamantan haka nan muna zuwa muna ba su tallafi. Kamar irin shekaran jiya da na shiga Yariman Bakura, wani abu da na gani abun zan tausayi. To ina kira ga 'yan siyasan ku yi koyi da irin wasu abubuwa da mutane ke yi. Da ni shiga abun na mai kuka matuƙa. Matar tana kuka, mai girma MD, akan cewa yau babu jinin da za a sa ma ɗan matar amin haifuwa ta yi, yanzu ga shi 7,000 yake. Idan ka yi abu ka yi don Allah. Na ɗauki gudunmuwa ni ba su. Kamin in hita in kai inda zan hita, abun da suka kira ni suka ce min, Ubangiji Allah ka saka muku da alkhairi, ko wannan ni'ima ce. To abun da nake so mu sani shine gwagwarmaya, rago baya gwagwarmaya. Duk ka ga rago ya shiga gwagwarmaya, to ba ɗan gwagwarmaya ba ne, ɗan koyi ne zai ga abun da aka yi. To wannan abu ne wanda mun samu ci gaba, kuma yanzu haka in zan ƙirga ma abubuwan da muka yi gaskiya suna da yawa. Kamar yadda mai girma speaker ya yi magana, ƙungiyar ci gaban Arewa har ta kai yanzu mun kai matsayin da za ta shigo cikinmu domin ta ba mu gudunmuwa. Mai girma Comrade Abba Waya ya kira ni ga ɗazu yake ce min mu yi haƙuri, duk abin da muke yi Allah kan yi, kuma Allah zai ba mu nasara. Yanzu haka muna nan za mu ƙaddamar da wasu tallafi bayan wannan tallafin da na gaya ma na mutum 50. In Allah ya yarda mu abin da za mu yi ba za mu yi ƙarya abin da ba mu iya ba. Abin da Allah ya fore mana shi ne. Amma 'yan siyasan mu ina kuma ƙara kira. 27 tana da yi. Alkhairin ka shi zai fidda kai. Taimakon ka kuma shi zai sa al'umma su so ka. Idan ka riƙe al'umma gadan-gadan shi zai sa a so ka. Idan ka watsar da al'umma kana ganin kama wa'incan shi ne nasara, to 27 za ta nuna. Kuma ina kira ga duk wani mai buƙatar wani abu 27, to mu matasa ne. Matashi shine wanda ya san ciwon matashi. Don haka wannan abun shine nake kira ga sauran 'yan siyasan mu, ku riƙe makusantanku, ku riƙe 'yan amanarku, ku kuma tashi tsaye da kanku. Kun ga halin da jihar Zamfara take ciki, kuma yanzu amana ta yi ƙaranci, mai girma MD. Sai ka ga wanda ake tare da kai da shi za a haɗa kai a cutar da kai. Ko kuma wanda bai san abin da kake yi ba shi zai turo a ma illa. To ina kira ga matasa mu guji throwing, mu nuna muna da 'yanci, mu nuna kuma mu ma you are educated people. Ina fatan wannan shine, mai girma MD.
To abu na kusa da ƙarshe kafin in dawo da kai.
Na'am.
Mana Comrade Speaker.
Na'am.
Cikin minti 2, wanne saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma 'ya'yan wannan ƙungiya da kuma irin abubuwan da kuka yi da kuma abubuwan da suka burge ka? Yakan iya yiwuwa ma akwai abin da ƙila ban tambaye ka ba, cikin minti 2 sai ka fara masu kallon mu.
So lalle na ji daɗin wannan tambaya sosai saboda akwai abun da ke damuna cikin rayuwata. Abun na ƙona min zuciya saboda matasa da dama suna sana'ar tela nan garin jihar Zamfara sosai, amma ana ƙoƙarin tauye su ta gehen wutan NEPA. Abun har ya kai ga ya taɓa da yankin tashar Magami, Sabon Gari, garejin Maidena, nan hilin yari, duk ya sa 'yan teloli saboda rashin wuta sun kwashe telolinsu sun koma wurare da dama, kuma can ɗin ma wutar sai a hankali. Kuma nan yankin akwai hamshaƙan masu kuɗi waɗanda su ya kamata su taimaka wa matasan nan saboda matasa ne masu jini a jika wurin ganin sun yi ƙoƙari sun taimaka ma kansu wurin nemo na halal ɗinsu. Ba su zuwa bangar siyasa, ba su jiran ɗan siyasa ya taimake su, nasu na halak suka nema. Amma an kashe yankin gaba ɗaya, yanzu in ka je za ka samu ya mutu gaba ɗaya. Sanadiyyar haka nan ta taɓa kasuwancin yankin wurin. Amma waɗannan masu kuɗi attajirai sun sa manya-manyan sololi ga gidajensu, 24/7 akwai wuta gidajensu. Bayan haka nan sola ta gida guda ɗaya in an ka ɗauki kuɗin nan da an ka sa an ka ba 'yan NEPA, suna iya gyara wannan wutar a ci gaba da generation kasuwanci wurin. Amma har competition suka yi ta sa sola. Mu ba mun ce a ɗauki kuɗi a ba mu ba ne, a taimaka ma matasa a ƙara haɓaka kasuwancinsu. In matashi ya lalace, jiha ta lalace. Saboda mi? Matashi su a jiha.
Muna gani matasanmu da dama suna tashi waɗanda ba su da sana'u na hannu ko wasu sana'u, ko kuma ma idan suna da sana'un sai su ga gari ya mutu, sai su kwasa su wuce su je wurin ɗiban zinari ko su je wasu garuruwa wurin nema, kuma za su nemo ɗin su dawo nan wurin. Za ka ga kuma duk garin shiru, ɗan lokaci kaɗan su koma wurin nema. Saɓanin sauran jihohi, 'yan jihohin cikin jihohinsu suka nema. Mu me yasa attajiranmu ba za su yi koyi da other state ba, masu kuɗin su taimaka muna wurin ganin an bunƙasa jiharmu? In jiharmu ta zama, su na zama, mu ma mun zama. Saboda gaba ko babu su, mu in muna raye za mu iya ji da abubuwan ɗiyansu, ko kuma su ɗiyansu ma su jagorance mu, ai abun alfahari ne. Amma suna son su kashe jihar gaba ɗaya ta zama ta mutu mututus. Ina kira gare su da su taimaka su yi wani abu a kai. Mu ba muna bibiya ba ne ko mu soki wani, a'a, muna kira ne da a taimaki matasa, saboda matasa su ne jigon tahiya.
To muna godiya, Comrade. Honorable Bande, kasancewar kai ne shugaban wannan ƙungiya kuma ka yi bayanai ƙalubale, manufofi da kuma irin ci gaban da kuka samu da kuma dalilin ƙirƙirar wannan ƙungiya. Da ƙarshe cikin minti 2, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya?
To, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye mu dage da kare mutuncinmu da martabarmu da kuma uwayenmu. Saƙona shi ne muna kira da ku yi koyi da irin waɗannan ƙungiyoyi. Mun san da sanin an yi ƙungiyoyi da dama waɗanda za a zo a kare mutane a nemi kuɗi da su. Wannan ba ƙungiyar da za ka nemi kuɗi da mutum ba ne face sai in baka da sana'a. Ina kira ga duk wani matashi ko ina yake ya yi siyasa ta inci, ya yi kuma tafiya ta amana. Ka tsaftace zuciyarka, ka kuma bi duk wanda za ka bi da alkhairi. Kar ka bi kowa da sharri. Ko da an bi ka da sharri, ka yi ƙoƙari ka roƙi rahamar Ubangiji Allah shi kare ka daga wannan sharri. Yanzu ku diba ku gani, abun ban kunya, abun ban haushi a irin jihar Zamfara. Mu wallahi muna alfahari da jihar Zamfara. Duk yanda jihar Zamfara ta lalace, jihar mu ce. Duk yanda jihar Zamfara wani zai koma wani gari ya yi gida ko ya yi, dole sai ya dawo mata. To matasa, mu tashi tsaye mu gina rayuwarmu, mu tashi kuma mu nemi ilimi. Ilimi shine ginshiƙin komi. Har yanzu abin da nake magana, ilimi sai da shi kaka iya zama komi. In baka da ilimi ba a iya taimakon ka. Daga kuma lokacin da kan ma kama cewa kana da takardu, wani babban ɗan siyasa ba zai iya taimakon ka ba. Amma daga lokacin da ka zo baka karatu, wani ya fi son yau ka mai tallar da zai zama wani abu, ƙarshe ka nemi buƙata ya kasa ma. Har yanzu idan zan tuno wasu abubuwa, mai girma MD, zan yi kuka ga abu. A lokacin da datti muka neman ma wasu dattijai taimako, na yi biyan wasu, na yi biyan wasu, ƙarshe da dai akwai rabo. Mai girma Honorable Yazid ya tura saƙo, aka je aka ma dattijo aiki da yake akwai rabon ya tura. Ni ba zan soki kowane ɗan siyasa ba, amma 'yan siyasar mu na Zamfara tun daga sama har ƙasa suna da matsaloli. Babu inda za ka ce yau mutum ka daidai, Allah ɗaya ka daidai, kuma babu ma'asumi in ba manzon Allah ba. To mu yi ƙoƙari duk taimakon da za mu yi, kada mu ƙure masu taimaka mana. Domin wani idan ya ga kana ƙure shi zai ga cewa ba dan Allah kake neman ma wani taimako ba, dan wata buƙata taka. Amma shi kuma idan ya san ya kamata, ya kamata ya taimaka ma. Wannan saƙo ne wanda nake isarwa ga al'ummar jihar Zamfara. Siyasar 27 ba ma siyasar 27 ba, inci shine matashi. Rashin inci shine ba matashi. Duk wasu ƙungiyoyi da za ku ga an fitar wai na menene na menene, ku tsaya ku lura da kyau. Da an kafa abu don Allah, wallahi zai yi tasiri. Da an kafa shi ba don Allah ba, zai taɓa tasiri ba. Bayan haka nan, abin da nake kira, nake roƙon Allah shine Allah shi baiwa jihar Zamfara zaman lafiya. Masu buƙatu na alkhairi, albarkar manzon Allah, Allah shi biya muna. Shugabanninmu da mu matasa mu ji tsoron Allah. Allah ka san buƙatun wannan jiha, Allah ka san buƙatun kowa. Allah Ubangiji ka saka ma kowa da alkhairi. Sallar gada attafe, Allah Ubangiji ka hore ma kowa abun layya. Mai girma MD, da muka zo ka gayyato mu wannan gidan TV, Allah shi ƙara ɗaukaka wannan gidan TV na Yusan Television TV. Allah kuma duk wanda ya zo zai hita wannan jiha da shigowa, Allah Ubangiji ka ƙara tsare su ya mai da su gida lafiya. Fatan alheri, ma'assalam, Comrade Kabiru Barde na Yazid.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da matasanmu 'yan gwagwarmaya, wanda Zamfara State matasanmu a yau Charity Youth Foundation, wanda shi Honorable Barde na Yazid yake jagoranta tare da speaker shi da kuma Imam. Sunana Yusuf Hashim Sani, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa, sai wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.